To alhamdulillah, a ci gaba da tattaunawa da manya-manyan baƙi a wannan farfajiya da ake gabatar da taron sha'iran Annabi a wannan rana. Muna tare da babban malaminmu a wannan jiha ta Kano da ƙasa baki ɗaya, wato Sheikh Ibrahim Malami Ashafa. Karmakallawa, a madadin da'ira mu ne maka barka da zuwa.
Yawa, barka da alhamdulillah.
To alhamdulillah, karmakallawa, an halarci wannan guri wanda dama a tarukan da suka gabata an ɗan halarta ɗin. Wani irin ci gaba aka gani a wannan shekara da irin shekarun da suka gabata?
To gaskiya ne, ba shakka an samu ci gaba. Ko ba komai, yanzu duk inda ka ɗaga kanka za ka ga taron masoya ana ta ƙulƙulowa, ana ta fitowa ta ɓangarori, tare da cewa gurin nan da ake taron nan waje ne mai ɗan nisa da cikin gari. Duk wanda ka gani zumma ce da himma ya taso don ya zo ya shiga cikin wannan tawaga mai ɗimbin albarka.
Alhamdulillah.
To don haka kaga kenan alama ce ta cewa 'yan uwa masoya da'ira fa kullum ƙara faɗi take yi. To muna gode wa Allah a bisa haka.
Alhamdulillah. To akaramakallahu, kamar yadda aka yi wa shi wannan take a taro da taken Ahlul Baitin Nabawi, ahalin gidan shugaba. Kamar wane irin wato jan hankali za a yi wa sha'irai da suke ko kuma mutane waɗanda suke wa wannan gidan wani gani gani a cikin wannan lokaci da muke?
Eh, wannan duk wanda dama a ka'ida masana suna cewa shi mutum duk inda yake ba zai gaya wa kansa ƙarya ba. Ba shakka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gama aiki, domin ya bayyana darajar manzo Allah, ya ce a cikin kowane littafi ba littafin da bai faɗi manzo Allah. Saboda haka an zo duniya kuma ya ɗaukaka ambatansa, ya ce wa rafa'ana laka zikraka, tare da cewa wannan ambato da Ubangiji ya yi ambato ne da dukkan walƙawar zamani ƙara ɗaukaka abin yake. Saboda haka sai ya zamanto su masu yin yabo mutane ne masu daraja, masu ɗaukaka, domin duk yadda za ka yi wa abu yabo, duk sanda za ka yi wa abu yabo, ba fa janibin manzo Allah ba ma, to alama kana da wata masaniya kuma kana jin wani abu a ranka dangane da wanda za ka yi ba. To ya kuma wanda Allah ya yabe shi, ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, waɗanda ainihin masu yabansa ma cewa suke yi wanda duk ba shi ba bai cancanci yabo ba. In kaga an yabi mutum to ya jingina da shi ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe mawaƙa masu yabo akwai aiki ja a gabansu, ta hanyar da idan an zo yin yabon a san me za a faɗa, domin masu yabon nan kala-kala ne. An samu waɗanda karansu ya kai tseko a cikin yabon annabi, irin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yabe shi suka samu ɗaukaka a gurin Allah, suka samu yardar Allah. To haka nan masu yabo na yanzu su ma hanyar da ya kamata su bi kenan. Irin yadda mai huɗuba yake cewa duk sanda za ka yi al'amari ka dinga duba na gabanka. In kana duba na gaba to za ka iya samun kyakkyawar makoma a cikin abin da kake yi. Saboda haka kiranmu a gurin masu yabon annabi, to sun sani cewa manzon Allah kafin a yabe shi sai an san me za a yi, sai an faɗi magana kyakkyawa, lafazai kamar da Shehu Ibrahim yake cewa unazzimu durrul lafazi fi zikr wasu gwal nake ambato, zan nake lissafawa an zan yaba manzon Allah. Saboda haka haka ya kamata a yi. Allah Ubangiji ya taimaka mana.
To ina saƙonka na ƙarshe za a iya cewa ga wannan da'ira gaba ɗaya, musamman iyaye nata?
Yau wato kira na ga su wannan 'yan wannan da'ira, musamman kuma iyayen wannan da'ira, kun san abin da yake mafi a'ala a gare ku. Duk sanda aka ce za ka haɗa ayari, to ka tsaya tukunna ka san cewa kai wai shin ma menene manufarka a wajen kafa wannan tafiya. To ita wannan manufar ita za a yi ta ƙoƙari, a yi ta ƙoƙari. To duk ƙoƙarin da za a yi kuma a haɗa da addu'a. To idan ana ta addu'a kuma ana roƙon Allah, ana jajircewa akan wannan, to za a samu taufiki daga Allah, ya zama ko 100 a cikin 100 a samu 50, to an gode Allah, an gode Allah. Domin duk inda ka ce za ka haɗa wannan da wannan, to fa ka ɗauko aikin da ba za ka iya ba. Domin ba yadda za a yi a ce jama'a a ɗara mutum 1000, kuma a ce kai ko mutum 300 ne, a ce yadda ka shirya tsarin tafiyar kuma haka kowa yake ɗauka a ransa cewa haka za a yi wannan tafiya. To kaga kenan in aka samu 50 ma cikin 100, to an gode Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara soyayya, Allah kuma ya sa Wannan tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki.
Allahumma amin. Akramakallah, muna godiya, Allah ya
Amin, Allah ya saka alkhairi. Ni ma na gode sosai.
Masha Allah.